Ni kamara.
Na mari banza.
Ni kamara dai.
Dan nawa? Ka ƙara wallahi.
A yau shahararren jarumin fina-finan Hausa na Kannywood, wato Rabilu Musa Ɗan Ibro, ke cika shekara 10 da rasuwa. Al'umma da dama dai na tunawa da ranar mutuwar tasa. Ɗaya daga cikin manyan abokansa, Rabi'u Daushe, ya faɗi kyawawan halaye da ya sani akan Rabilu Musa Ɗan Ibro, inda ya faɗi abubuwa daga cikin abubuwan da suka wakana a cikin tsofaffin shirye-shiryensu na baya. Ga dai shirin.
Wadda mu lokacin da muka zauna da shi, kawai ca muke ce masa kaman wali muke ce masa. Abin da ya sa muke ce masa kaman wali, mutum ne wato da yake da wasu abubuwa kaman Allah ya ne masa ilhama akan abu. Saboda duk lokacin da muka zaune muke zaune muke fira da Ibro, har ba ma so ya furta abu. Idan zai furta, za mu je mun ji, dan Allah dan Annabi Alhaji, kar ka faɗa, mun san bakinka. Saboda in dai ya faɗa abu, to da izinin Allah, ba mu sani ba, baiwa ce Allah ya masa akan wannan. In dai Ibro zai gaya maka abu, to da wahala wannan abun bai zo ba. Saboda akwai abubuwan da Ibro ya faɗa kafin rasuwarsa, yanzu duk sun faru a masana'antar fim. Ya gaya mana, ya ce akwai lokacin da za ka ga ɗan fim yana wasan ɓuya da 'yan kallo. An kawo wannan lokacin.
Shika, riƙe mu wannan kaya ne, dan gwari ne shi kuma kawo wannan akan yana son yarinya. Wannan kuma Alhaji ne, Alhaji Habu. Shi ya kawo wannan, yana son yarinya, wannan kuma mai gari ne.
So da haka gaskiya ni abin da zan nake kallon Ibro akan abin da ya shafi harkar drama, kawai ina kallon sa a matsayin malamin jami'a ne. Ya maka gudu kaga ya dace, ya maka ihu kururuwa kaga ya dace, ya maka kuka kaga kaman kukan gaske. Amma kuma kaɗan daga cikin irin tasirin da Ibro ya a wannan lokaci shine wato yin fim da ƙanƙanin kuɗi, kuma wannan fim ɗin ya baka kuɗi masu yawa. Sannan kuma mutum ne wadda wato yake da wani abu guda ɗaya. Ibro ne zai maka fim, idan ya kuka za ka ga kaman kukan gaske wanda an yi maka mutuwa kake wannan kukan. Idan Ibro ya maka dariya, za ka ga wato dariya yake kaman an yi wani abin keta da gaske kana dariya ta keta.
Ai ni ya kamata in baki tukuici, ba ke ya kamata ki ban tukuici ba.
To ai ni ma ba tukuici na baka ba, kuɗinka ne, hakkinka na baka.
An samu wani ɗan
Ba bonus ba ne. Kamfani sun biya kuɗi, sun yi albashi.
Yaushe aka yi albashin?
An yi albashi mana.
So da haka wannan Ibran guda ɗaya ne, kuma daga kansa dai an yi kenan. Mu san wani abu ne, sanin gaibu sai Allah. Amma dai da wahala a mai da kamarsa, sai dai fatan Allah Ubangiji ya rahamta masa, Allah ya ji kansa da rahama kuma ya albarkaci bayansa.
Kai, na bar aikin.
Ni kamara.
Na mari banza.
Ni kamara dai.
Dan nawa? Ka ƙara wallahi kai ni fa nan na fa zo nan wuya.
Dauda.
Ka ƙara ambata sunana. Ka ƙara ambata sunana.
Yanzu dai Dauda.
Wa Allah kana Dauda mari.
Ya daidai. Ni kamara dai.
Na mara.
Idan wannan karan shine farkon zuwan kunnen channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Tashar Kunnen Kanawa taku ce.